الحمد لله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتف وعلى آله وصحبه والتابعين من هذه إلى يوم الدين. اللهم صل على كراتين الأفكار لماذا أتاشي؟
باب ما يقول إذا توجه إلى المسجد.
إذا يقول إذا توجه إلى المسجد.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Babu ma yaqulu idza tawajjaha ila al-masjid. Babu abin da zai faɗa, musulmi zai faɗa lokacin da ya fuskanci masallaci, in ya fito daga gida zai tafi masallaci, wata addu'o'i aka so ne. Kan kaddamna ma yaquluhu idza haraja min baitihi ila ayyi mawri'in haraja. Mun faɗa a baya abin da ake so musulmi ya faɗa duk sanda ya fito daga gida, wanda wannan fitowar duk ma inda za shi an so ya faɗa haka.
نعم.
Wai za a rija ila masjidi fa yusaba yahuma ila zalik ma rawaina fi sahih Muslim. Idan ya zama fitowar ta sai zuwa ga masallaci, ya fito da zuwa ga masallaci, to an so ya ƙara zuwa wannan abin da muka rawaito a sahih Muslim fi hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadith Ibn Abbas Allah ya ƙara da a gare su a ɗauyi dogo, hadisin wanda yake yana da tsawo ƙwarai. Shi wa bi fi bai tare fi Maimunata radiyallahu anha, lokacin da Abdullahi Abbas Allah ya ƙara da gare su ya kwana a ɗakin halarsa Maimuna, Allah ya ƙara da gare sa ba ta manzon Allah. Zakar al-hadisa, ya ambaci hadisin fi tahajjud Nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin yadda manzo Allah yake ibada da daddare, tsayuwar dare na manzo sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce fa'azzana mu'azzin, sai mai kiran sallah ya kiran sallah ya subha, yana nufin ya kiran sallah asuba. Fa haraja ila salat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa ga sallah, wa huwa yaqulu, alhali yana cewa: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا واجعل في سمعي نورا واجعل في بصري نورا واجعل من خلفي نورا ومن امامي نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم آتني نورا. Wannan ita ce addu'ar da ake so a yi in za a tafi masallaci. Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran waj'al fi sam'i nuran waj'al fi basari nuran waj'al min khalfi nuran wa min amami nuran waj'al min fawqi nuran wa min tahti nuran Allahumma atini nuran. Allah ina roƙonka ka sanya haske a zuciyata, ka sanya haske a harshena, ka sanya haske a kunnuwana, ka sanya haske a idanuna, ka sanya haske a bayana, ka sanya haske a gabana, ka sanya haske a sama da ni, ka sanya haske a ƙasa da ni. Allah ina roƙonka ka bani haske. Wa rawana fi kitabin Musulmi, Nawawi yake mun ruwaito a littafin Ibn Sunni, wato amalin yawmi wal laila, an Bilal radiyallahu anhu, daga sayyidina Bilal Allah ya kare da gare shi, kala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza haraja ila salat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya fito ga sallah, kala yakan ce: bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah, allahumma bi haqqi sa'ilina alayka, allahumma bi haqqi sa'ilina alayka وبحق خروجي هذا فإني لم أهرجه أشرا ولا بئرا ولا رياء ولا سمعا على ابتغاء مراتك واتقاء سخطك، أسألك أن تعيذني من النار وتدخلني الجنة.
Ya Ubangiji, a bismillah, ina wannan tafiya da sunan Allah, amantu billah, na ba da gaskiya da Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, la haula wala quwwata illa billah, ba wata dabara ga dan adam, ba wani ƙarfi ga dan adam da za su amfane shi sai fa abin da Allah ya nufa.
No.
Allahumma, ya Ubangiji, bi haqqi sa'ibin alai, ina roƙonka da haƙƙin da ka sa wa masu roƙo a kanka. Ubangiji, a baiwarka ka yi alkawari cewa duk wanda ya roƙe ka za ka ba shi. Wanda haƙƙin roƙe haza, da ina roƙonka da haƙƙin fitar nan tawa, na fito zuwa farfajiyar baiwarka ne, ina ne neman yardarka, fa ni lam ahruju ashira, ban yi wannan fitowar ba don nuna isa wala bakiran ko taƙama wala riya'a ko don wani ya gani wala sum'atan ko don ji da kai, ba na yi don ina jin ni wani mai gwaninta ba ne.
Mm.
Tare su shiga a marwa, na fito ne don neman yardarka, wacce ka a faɗi, na fito don tsoron azabarka.
Mm.
As'aluka an tu'izani minan nar, Allah ina roƙonka ka tserar da ni daga wuta, wata jila ne janna, ka shigar da ni aljanna. Hadisin ra'is, hadisin nan yana da rauni. Ahadu watihi alwazi ibn Nafi al-Uqaymi, ɗaya daga cikin wanda suka zuwa isnadin shine Wazi'u ɗan Nafi, wanda yake daga Banu Uqayl, muttafaqun ala ra'ati. Malamai sun gamu kan cewa shi dai a hadisi yana da rauni. Wa annahu munkarul hadith, cewa hadisin sa munkari. Wa rawaina fi tabi'in sunni ma'anahu, mun ruwaito ma'anar wannan hadisin a littafin Ibn Sunni min ruwayat Adiyatul Awfi, daga ruwayar Adiyatul Awfi an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzala sallallahu alaihi wasallam. Wa adiyatu aidan ra'is, shi ma dai adiyatu ɗin nan, Adiyatul Awfi, yana da rauni, shi ma yana da rauni.
No.
Babu ma yaqulu inda duhulul masjidi wal khuruj min, babu abin da ake so a faɗa in za a shiga masallaci da kuma in za a fito daga masallaci.
No.
Yusabu an yaqula, an so wanda zai shiga masallaci ya ce: a'udhu billahi al-azim qudrati karim qasul alim qadir min ash-shaytanir rajim, alhamdulillah alhamdulillah, allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad, allahumma ighfir li dhunubi wa tali abwab rahmatik.
Mm.
Ya karanta wannan addu'a: a'udhu billahi al-azim, ina neman kariya da Allah mai girma, wa bi karim, da zatin sa mai girma, usul ali qadir, da sarautar sa wadda batta da farko, min shaytan rajim, daga shaytan abin jefewa. Alhamdulillah, ina yabo ga Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah ina roƙonka kai salati ka salami ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa. Allahumma salli dhunubi, Allah ka gafarta min laifuka na, wa tali abwaab rahmatik, ka buɗe min ƙofofin rahmat. Sun mai ƙul bismillah, sannan kuma yake bismillah bismillah shiga masallaci.
No.
Wa yaqdimu lahu la fi duhul, ya gabatar da kafarsa ta dama in zai shiga masallaci. Wa yuqaddimu li salatil khuruj, ya gabatar da kafarsa ta hagu in zai fito daga masallaci. Wa yaqulu jami'a ma zakarna, ya faɗi baki dai addu'o'in da aka ambata. Illa annahu yaqulu, sai dai zai ce abwabu farlika, alama tali abwabu farlika badala rahmati, da wato a maimakon rahmati. Addu'o'in duk da aka ce a yi yayin shiga masallaci, haka ma aka ce a yi idan za a fito daga masallaci. Sai dai inda a wajen shiga za a ce wabta hali abuwa rahmatika, idan fitowa za a yi cewa za a yi wabta hali abuwa ba faralika. Rawaina an Abi Humaydi aw Abi Usaid, mun ruwaito daga Abi Humaydin ko Abi Usaid, wanda dukkanin su ne daga mutanen Madina ne, daga Banu Sa'idata, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yadda a gare su. Ƙala mai ruwaya ne ke ko shi dai Abu Usaid ne ko kuma Abu Humayd. Ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Idza dakhala ahadukum al-masjida, idan ɗayan ku zai shiga masallaci, falyusallim ala nabi sallallahu alaihi wasallam, to ya gaisuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, summa yaqul, sannan ya ce Allahumma kali abwaaba rahmatik, Allah ina roƙonka ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Wai za haraja, idan zai fito kuma daga masallaci, falyaqul, ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allah ina roƙonka daga baiwarka. Rawahu Muslim fi sahih, wannan hadisi da aka faɗa Imam Muslim ya rawaito shi a sahihinsa, wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayruhu. Haka na Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da wani su ya sani da sahiha da isnadai ingantacce. Walaysa fi riwayat Muslim fa yusallim ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai riwayar Muslim bai ce fa yusallim ala nabi ba, wa huwa fi riwayat baqi, amma wannan ƙari ya zo a cikin riwayar sauran. Zadar musulmi fi ruwayati, in musulmi ya daɗe a tasa ruwaya, wa idza haraja, idan zai fito daga masallaci, fa yusallim ala nabi sallallahu alaihi wasallam, annan ma dai ya sake gaisuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal yaqul, ya ce Allahumma inni min ash-shaytanir rajim, Allah ina roƙonka ka kare ni daga shaytan batacce. وروى هذه الزيادة ابن ماجه وابن خزيمة وأبو حاتم بن حبان بكسر الهاء في صحيحيهما. Wannan ƙarin da aka faɗa Ibn Majah ya ruwaito ta, haka nan Ibn Huzaima, haka nan Abu Hatim ibn Hibban. Ibn Hibban shi Hibban ana faɗarsa da ƙasar ha'i a cikin sahihi na Ibn Huzaima da sahihi na Ibn Hibban. Shi Ibn Huzaima ta ya yi littafi akan ingantattun hadisai, wanda malamai da yawa suka ce shi nasa littafin shi ke bin na Muslim a inganci. Kabin Huzaimatin wa yatlu Muslima wa aulihin Lusiya summa hakima. Shi ma Ibn Hibbana ya yi nasa littafin. Shi Ibn Huzaimata malamin Ibn Hibbana ne. Shi Ibn Huzaima ya wafati 311. Shi ko Ibn Hibbana 354. Shi yasa tsakanin su shekaru 43 ko a wafati.
نعم.
وروينا عن عبد الله بن عمرو بن العاص، رويت عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم، يا كبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا دخل المسجد، شو الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي إذا ليس في مسلاتي قال يكنشي أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله العظيم، ina neman kariyar Allah mai girma, wa biwajhil karim, ina neman kariya daga zatinsa mai girma, wa sultani qadir, da sauratar sa wadda ba ta da farko, min ash-shaytanir rajim, daga shaytan abin jefewa. Qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza qala zalika, idan bawa wanda zai shiga masallaci ya faɗi wannan addu'a, qala shaytan, shaytan sai ya kance hufizan nisa irin yau, kai wannan bawa ya samu kariya daga gare ni, za a kare shi daga duk wani abu da zan ce zan masa a baki ɗayan yi. Hadisun hasan, wannan hadisi ne kyakkyawa. Warawahu Abu Dawud fi isnadin jayyid, Abu Dawud ya rawaito hadisin da isnadi kyakkyawa. Warawa fi kitab Ibn Sunni, mun rawaito a littafin Ibn Sunni an Anas radiyallahu anhu, ya karɓar daga Anas, Allah ya ƙara da a gare shi, qala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan da masjid, idan zai shiga masallaci, qala yakan ce bismillah Allahumma salli ala Muhammad, bismillah Allahumma salli ala Muhammad. Wa idza haraja, idan ma zai fito daga masallaci, qala yakan ce bismillah Allahumma salli ala Muhammad. وروى الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم لدخول المسجد والخروج منه في رواية عمر أيضا. Mun ruwaito cewa ana so a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da za a shiga masallaci ko yayin da za a fito daga masallaci, daga ruwayar Abdullahi Umara kuma. Wa rawaina kitab Ibn Sunni, mun ruwaito a littafin Ibn Sunni an Abdullahi bin Hassan, ya karɓa daga Abdullahi bin Hassan, Abdullahi bin Hassan ibn Ali bin Abi Talib, an ummihi, ya karɓa daga mahaifiyarsa, an jaddati, ita kuma daga kakarsa, ita ce Sayyida Fatima, qalat tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallama Ya kasance idza da halar masjida, idan zai shiga masallaci, hamidallah, yakan yabo ga Allah, ya ce alhamdulillah, wa samma, ya ce bismillah, wa qala, sai kuma ya ce Allahumma ghfirli wa tali abwaab rahmat, Allah kai gafara gare ni ka buɗe min kofofin rahmatka. Wai za haraja, idan zai fito daga masallaci, ƙara musular zali, yakan faɗi kamar haka, wa ƙala, ya ce Allahumma tali abwaab rahmat, Allah ka buɗe min kofofin baiwarka. Wa rawayna fi an Abi Umama radiyallahu anhu, mun ruwaito dai a littafin Ibn Sunni daga Abi Umama, Allah ya ƙara yadda a gare shi. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum idza arada an yakhruja min al-masjid, ɗayanku idan yana nufin fitowa daga masallaci, tada'at junud iblis, rundunonin iblis sai su dinga gayyatar juna, ga wani fa zai fito da baiwa, ya zani mu raba shi da abin da ya samu a masallaci. Wa ajlabat, ta kira masu kan dawakai nasa, wacce ma'a ta haɗu, ta gayyaci ƙungiyoyinta, sai ta haɗu kamar ta sami nahal ala asuriya, kamar yadda ƙudan zuma ke haɗuwa a kan sarauniyar ƙudan zuma. Ya aso shi ne sarauniya, wato jagora. Sai za ka ba dukun, shi yasa idan ɗayan ku ya tsaya na babin masjid, a ƙofar masallaci, sanda zai fito, fal ya to ya ce Allahumma inni a'udhu bika min iblisa wa junudi. Allah, ina neman ka kare ni daga iblis da rundunarsa. Fa innahu idza qalaha, shi idan ya faɗi haka, lam yaruhu iblis ba zai iya cutar da shi ba. Ali asub ya asub zakarun nahal, namiji na cikin ƙudan zuma. Wakila amiruha, wasu kace a sarauniya ta ƙudan zuma ita ce ake nufi a nan. To babu ma yaqul fil masjid, babu abin da zai faɗa a masallaci. Yustahabbu al-iktaru fihi, an so yawaitawa a masallaci na zikirin Allah ta'ala, daga ambatan Allah tabaraka ta'ala. Masallaci ɗaki ne na Allah, waje ne na musamman na Allah. Shi yasa ba daidai ba ne ya zama sanda ɗan adam yake cikin zuciyarsa tana yawo, ko shi kansa yana wasu abubuwa daban. A'a, abin da ake buƙata yawaita daga ambatan Allah بالتسبيح تفسر تسبيح سبحان الله وتعليل كفت لا اله الا الله وتعليل كفت الحمد لله وتكبير كفت الله اكبر وغيرها من الاذكار. Da wannan ta daga zikirai wai sabul israr min qira'atil qur'an, an so yawaitawa daga karatun qur'ani a cikin masallaci. Wa min al-musabi fi qira'ati hadisi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga abin da ake so a masallatai karanta hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wa ilimin fiqh, da ilimin fiqh, wa sarin ulum shari'a, da sauran ilimai na shari'a. Abin da galibi sai a ga ba kula ake da shi ba, musamman mu a nan. Sai ka ga masallaci da yawa sai dai a shiga a sallah, in ba sallah ba sai dai a rufe, ko wata hira ta kama a shiga ciki. Da a ce duk masallacin da muke da shi zai zamo kafa ce ta koyar da addini, da an maganin zalunci, da an maganin rikice-rikice, da an maganin ɓanna a ibadu da sauran mu'amaloli, da rayuwa ta gyaru, da duniya ta gyaru. To amma galibi sai zama kawai masallaci a mai da shi dai wajen ibada, kuma ibada sai ake ganin sallah ita ce kawai ibada, ko kuma a zauna a jata ne sallah da ibadu ba ta sallah. Jan tarbi ambatan Allah ne ke sa a ja, amma a gane ai ilimi kansa ibada ce, ilimi babban ibada ce. Shi yasa shi a nan ya ce an so a karanta hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai saɓani tsakanin malamai, shi mai karanta hadisi ladan da ake bashi ya kai ladan da ake bayarwa ga mai karatun Qur'ani ko da bai kai ba. Yadda Suyuti yake faɗa alfiyarsa ta hadisi: wa hal sawabu qari'il akhbari ka qari'il qur'ani kulfun jari. Yanzu ladan da ake bayarwa ga mai karanta hadisai ya kai ladan da ake bayarwa ga Wanda yake karanta Qur'ani to akwai saɓani, wasu ce ƙwarai, wasu ce a bai kai ba. Babban abin dubawa dai a nan shine karanta hadisin me take manufarsa da karanta hadisi. In ya karanta don ya fahimci addini, ya fahimtar da wasu ma addini, to ai ta yi ma ta wannan ɓangaren ladansa ya fi ladan wanda yake karanta Qur'ani ba wai don ya fahimci addini ba, ba kuma don ya fahimtar da wasu ba, yana karantawa ne dai akan cewa yana karanta zancen Allah. Tunda makaranta Qur'ani sun kasu kashi daban-daban, akwai wanda duk sanda ya ja kalma ɗaya ta Qur'ani ƙoƙari yake ya gano wata ma'ana ƙarƙashinta wanda zai tafi da rayuwarsa a kai. Tunda an faɗa ba abin da za a tafi da rayuwa a kai, rayuwa ta inganta irin Qur'ani.
No.
Yasa wanda rayuwarsa ta fita kowa a cikin halitta da Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce kana huluquhul Qur'an. Ya rabi da rahu wa yasadu misali. Haka ne a koyar da ilimin fiqh, musamman abin da ya shafi ibadu. A ce ga masallaci ga liman ya shekara 40 ko ya shekara 30 yana liman a masallacin, amma bai taɓa zauna ba ya koyar da masu zuwa sallah masallacin ahalari, bai taɓa zama ya koyar da su a shabawi ba, sai takamar ai shi ne limamin masallaci. To ibada tana yiwuwa ba ilimi, ibada ai ba ta yiwuwa ba ilimi.
No.
Yayin da ilimin fiqh da sauran ilimai na shari'a. Qala Allah ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fi buyuti lazina Allahu anhu fa wa zikra ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijal la tulhihim tijaratu wa la bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. A cikin wasu gidaje ko ɗakuna da Allah ya izinin a ya izinin cewa a ɗaukaka ta, yau umarni a ɗaukaka ta, a ambaci sunan Allah a cikin ta, wanda ana samun wasu mazaje suna tasbihi ga Ubangiji a waɗannan gidajen ko ɗakuna. Mazajen da ba wani kasuwanci, ba wani siyarwa da zai ɗauke musu hankali daga ambatan Allah, ba wanda zai ɗauke musu hankali daga tsaye da sallah ko ba da zakka, suna jin tsoron rana da idanu ke kakkafowa a ciki, suna idanu suna ta hange hange ne za a yi musu. Wa qala ta'ala, man yatabaraka wa ta'ala ya ce wa man yu'azzim sha'aira Allah fa inna min taqwal qulub. Wanda duk ya girmama wata alama daga alamomi na addinin Allah, to me wannan sifar alama ce ta cewa akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala faɗa dai a wani wajen wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairun lahu inda rabbih. Duk wanda ya girmama abu mai alfarma wajen Allah, to wannan girmamawar ayyati gare shi wajen Ubangiji. Wa rawaina a mun ruwaito an Buraidata daga Buraida radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da a gare shi, ƙala ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma buniyatul masajid lima buniyat lahu. Masallatai an yi ta ne dan abin da aka yi ta saboda shi. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne rawaito hadisin fi sahihi a sahihinsa. Wa an Anas radiyallahu anhu, an kawo daga Anas ibn Malik Allah ya kare da gare shi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lil aqarri wato lil a'rabi allazi fara fil masjid, da balarabai na kauye da ya bawali a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi masajida, wannan masallatai da kake gani, la takunu bi shay'in min hadha al-bawl, ba ta dace ba da wani abu daga wannan bawalin wala al ko kazanta, inna ma hiya li zikrillah, ana gina masallatai dan ambatan Allah wa qira'atul Qur'an da karatun Qur'an, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kamar yadda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Rawahu Muslim fi sahih, Imam Muslim ne ya ruwaito shi a Jami'u Sahih nasa. Fasl ga wani fasali wayan da zai jalis fil masjid, ya kamata ga wanda ya zauna a masallaci an yi niyyar itikaf, ya niyyar cewa wannan zaman nasa ne itikafi ne. Wannan matsala tana cikin matsalolin da yake an samu bambancin fahimta Tsakanin Malikawa da Hanafiyawa a gefe ɗaya da kuma Shafi'awa a ɗaya gefen. Malikawa da Hanafiyawa suna ganin mai itikafi baya yiwuwa sai da azumi. Shi yasa akalla mai itikafi sai ka ya kai yini ɗaya da dare ɗaya, wa aqalluhu yawmun wa layla. Wannan haka yake wajen Malikawa da Hanafiyawa. Shafi'awa suna ganin mai itikafi ko ba azumi yana inganta. Shi yasa ko sakan ɗaya za ka yi a masallaci kai ne cewa wannan sakan ɗaya mai itikafi ne, wajen su Shafi'awa ka samu ladan mai itikafi.
نعم.
A mafarin saɓanin akwai hujjoji daban-daban. Misali kamar su Malikawa da Shafi'awa suna kafa hujja da hadisin da aka rawaito daga Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la itikafa illa bi siyam, ba a itikafi sai da azumi, wanda wannan shine babban hujjar Malika, inda Sha Allah dan Fodiyo yake faɗa a Alfiyatul Usul ya ce ka wakati na wa hadisu la itikaf illa bi sawmin hujjatul lana yura bi waqtihi yaruddu ahlu Shafi jawabuna anhu subutun rafi. Yana cikin dalilan da suka sa wasu ke raddin hadisi idan suna ganin cewa hadisin mawqufi ne, cewa ba kai ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, iyakarsa sahabi. Ina misali kamar hadisin da aka rawaito daga Aisha, Allah ya ƙara da gare ta, cewa ba a itikafi sai da azumi. Wannan hujja ce gare mu mu Malikawa, haka ma Hanafiyawa. Amma almajiran Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara yadda a gare su, suka yi raddi akan wannan hujja tamu da cewa ko hadisin da suke kafa hujja da shi ai mawqufi ne, iyakarsa Aisha. Sai muka ba su amsa da cewa eh, gaskiya ne, hadisin nan ya zo ta wani wajen mawqufi, amma ya zo ta wani wajen marfu'i. Shi yasa mu muna duban ta fuskar da ya zo marfu'i muke kafa hujja. Fa inna wai su inda na bai ta kaje na inganta a wajen mu, wato a wajen Shafi'awa, walau lam yamkus illa lahazata, ko da bai zauna ba a masallaci sai gwargwadon kifta ido. Bal qala ba'du ashabina, bari wasu a cikin malamanmu sun ce ya su kafu man da halar masjida mara, ai ne kafu wanda ya shiga masallaci dan ya huce la inganta wala ne ko da bai zauna ba, ko da a ce hanya ce ta cikin masallaci kai za ka buka wuce kai niyyar itikafi, to itikafin ya yi, in wasu daga cikin Shafi'awa. Bai mai jin mari ayran an yanuwar itikafa. Shi yasa Nawawi ya ce ya kamata kenan ga wanda zai wuce mata cikin masallaci ne niyyar itikafi ya hasula farilatu, dan farillar itikafi ta sami gare shi inda hazin ƙari wurin wanda ya faɗi wannan magana. Wal afralu, amma dai abin da yake ko da wucewa ce ta kai shi masallacin, an ya kifa lahazata, ya tsaya ko da gwargwadon kifta ido ne, sun mai mura in ya so ya ci gaba da tafiyar. Wanda gini jalis fi, ya kamata ga wanda ke zaune a masallaci an ya mura bima ya rahu min al-ma'ruf, ya ringa umarni da duk abin da ya ga ba a yi ba na daga abin da yake ya dace a ce an yi. Wayan ha amma ya rahu min al-munkar, ya hani daga duk abin da ya ga ana yi wanda ba daidai ne ba. Wa haza, wannan umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummunan aiki, wa in kana insanu ma'muran bi fi ghairi masjid, ko da yake ba magana ce wanda ta shafi masallaci kaɗai ba, ai mutum musulmi an umarce shi ya umarni da kyakkyawan aiki ya hani daga mummunan aiki. Kani la ta na hauna an munkarin fa'alu la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yusallitanna Allahu alaykum shirarakum. Illa annahu yata'akkadu qawli, sai dai faɗi da haka ya fi ƙarfi fil masjid, a masallaci, siyanatan lahu, dan karewa ga masallacin, wa izaman, dan ɗaukakawa, wa ilalan, dan girmamawa, wa ihtiraman, da ganin alfarma. Qala ba'd ashabina, wasu a cikin malaman mushafi'awa suka ce man da halal masjid, wanda ya shiga masallaci.
Falare tamakkan min salati tahiyyatul masjid, bai sami damar sallar da ake kira sallar gaisuwar ubangijin masallaci ba, imma li hadathin, ko dai saboda zamowarsa bai da alwala yana cikin kai, wa imma li surin, ko kuma dan wani abu ya ɗauke masa hankali. Aw na abu ko abin da ya kama da haka, yustahabu lahu, to an so gare shi an ya kula arba'a marrat, ya faɗa sau huɗu: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Faqad qala bihi ba'd salaf, haƙiƙa wasu daga cikin magabata sun tafi akan haka. Wa hadha la ba'sa bihi, wannan ƙauli ba laifi a aiki da shi, abu ne tabbatacce kenan wajen da yawa daga Shafi'awa. Kuma tun da wannan magana ce ta samun lana, in an duba asalin Imam Malik na wato mura'atul hilal, faɗa haka dai ba ɗan ce ba, ba inda za a ce ɗan ce, ashe wanda yake Maliki ma ya iya faɗa, wanda yake Maliki ma ya iya faɗa. To alhamdulillah, sai mu tashi a kan wannan bawo. Yadda dai aka faɗa a baya cewa wannan karatun da duk sauran karatuka da ake da daddare daga wannan zaman namu za mu ajiye sai in Allah ya kai mu bayan maulidi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfana da mu da abin da muka karanta, abin da muka je, Allah ya hore mana aiki. Kuma a yanzu, a yau, musamman a wannan lokaci, ai ba abu muhimmi irin riƙe littafin nan Azkar, saboda duk abin da za a kawo, ko dai za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ko ya faɗa, ko kuma ya ce ka yi ko ka faɗa. To lalle yadda nake faɗa, musamman a yanzu, musamman yadda watan nan ya taho, a koyaushe muna yawaita tutiya da cewa mu masoyan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a same mu ai masu aiki da umarninsa ko masu koyi da shi a rayuwarsa. Ba rayuwa da ta kai kamar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sanin Allah, wajen bautar Allah, wajen kula da haƙoƙin Allah, duk ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana atqakum lillah wa a'lamukum bi hududi. Ashe kenan ne koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan mu umarnin manzo, ko ba kome dan mu ƙara tabbatar da cewa ai mu ɗin nan masoyansa ne.
نعم.
Allah ya hore mana hakan, Allah ya sanya ya soyayya ta mu gare shi ya zama ƙaruwa ta. Akwai mai tambaya cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce abu ne a kusa a samu mutane suna tafiya a kan raƙuma daga nesa don neman malami, amma ba za su samu ɗaya ba wanda yake ya fi sani daga malamin da yake a Madina. Fala yajiduna ahadan a'lama min alimin Madina ta kai shekara an shi ne rubutun ya rubuta. Yushuku an yariba nasu akbarul ilm. Ya fusata a ce mutane su ringa tafiya a kan raƙuma, shi ne wato sun jefa hantar raƙumin a cikin kishirwa ko nau'i na kishirwa. Fala yajiduna ahadan a'lama in alimin Madina, ba za su samu wani ba wanda yake ya fi malamin Madina sani. Wannan mutane da yawa, malamai da yawa sun fassara wannan da cewa malamin Madina da ake nufi Imam Malik.
نعم.
Rawa sun zai wannan sa'i. Wa yakunu fi safari fi sadati ashabi. Wannan kuma yana nufin manzala sallallahu alaihi wasallam ake tafiya to baya yake komawa. Daga baya bi ajalin munqadimina, saboda wanda wani abu ya hana su tafiya tare da jama'a wanda suka yanke a baya, fa yurjifu, sai ya tsora su akan taguwarsa, waya ulahu, ya musu addu'a kyakkyawa. Shi yasa wannan yake nuna wanda yake jagora ya zama a koyaushe yana tunanin waɗanda suke na baya na baya a al'umma, abin da galibi aka rasa kenan a yau. Ƙara sha'ir, wato mawaƙi yake: wa ma faƙarar maguna misla Muhammadin wala misluhu hatal qiyamati yufqad.
Tun da aka yi duniya ake ta mutuwa, manzanni sun mutu, annabawa sun mutu, bayan Allah maɗaukaka sun mutu, amma dai a su wanda suka gabata gaba ɗaya ba wani wanda aka rasa, ba wani wanda ya mutu da za a iya kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a zamo an rasa wani da za a kwatanta da shi ba tun daga yanzu har zuwa tashin alkiyama. A baya ba a yi wani da aka rasa ba da za a kwatanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan gaba ba za a yi wani da za a rasa ba da za a kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Allah ya badarar jiza. A wani salati gare ka ya wanda yake wata na duhu. Ma qala ardun fi tashahhudi ashhadu. Matuƙar bawa a tahiyyarsa yake ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi ne kamar yake cewa man huwa sahibu hadhihi al-abyat. Wannan baitocin na waye? To ban san ko baitocin na waye ba. Ma tafsiri hadhihi al-abyat, tare da fassara ta wannan baitocin, to na ganin an kawo fassara a taƙaice wanda da Allah za ta iya wadatarwa. Shi ne baiti na farko, wa ma faqad al-maruna misla Muhammadin, daga babu ƙauye ne, amma na biyun sai zama dangane da awon kamar yana ɗan wani rawa kaɗan. Salla alaika Allah ka ga salla babu ƙauye a koyaushe ka gane a farkonsa watanni biyu ne ke zuwa kafin a sami sake, saboda fa'u fa'u ake nema. Wannan kun salla ai an samu sababu hafifu ne guda biyu ko ba wata majmu'u ba, ba fa'u aka samu ba, ulun aka samu. Da za a ƙara fa a farkon fasalla alaika Allah, to da wala Allah sannan a nan wajen da ya gyaru fasalla fa'ulu alaika la mafa'ilun huyabat fa'ulun lidija badala lidija. To shi ma ka bai ƙara liɗin da sai zama mafa'ilu ya gyaru kenan. Fasalla alaika Allah ya badara ko ya badaru lidija. Ma ƙala abdu fi tashahhudi ashhadu, to shi ƙona gaba ɗaya misra'in ba na ɗauyi ne bai na kamil ne kenan, kaga akwai ɗan gyara kenan. Ma ƙala mustaf'ilun fi tasha mustaf'ilun ko bi ashhadu mutafa'ilu, kaga koma ɗauyi ko tunda an samu ma mutafa'ilu, an san mutafa'ilu a ɗauyi kaɗai take zuwa, ba wani bahari da mutafa'ilu take zuwa in ba baharin kamsin kamil a sai a kamil ba, baharin da take zuwa in ba kamil ba. Yawa a taƙaice kenan. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ba mu ganewa. A yi rashe-rashe akwai ɗan uwanmu Malam Adamu, wato na Alhaji Abdulkadir Barau, wanda wato da yake koyarwa a Niger, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa da daddare da safe aka yi janazarsa. Allah ya gafarta masa. Nan makotanmu ba a Sule akwai kanwar mahaifinsu da ta rasu ita ma jiya da daddare. Waɗanda aka rasa gaba ɗaya za mu addu'a mu karanta Fatiha ɗaya, in Allah 11, salatin Fatiha 10, Allah ya gafarta musu.